Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan wa mai albarka, rayuwa kullum gudana take, na sama yakan koma ƙasa bisa ƙaddarawan Allah, wani kuma yana ƙasa sai Allah mai da shi sama. Idan ka je makabartu zaka ga kaburbura da yawa. Cikin wanda suke kwance a makabartan nan akwai wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka matsayi, ya fi ka daraja a wurin Allah, amma Allah ta'ala ya kaddara lokacinsa ya yi, dole ya amsa kiran Allah. Kai da aka barka a bayan ƙasa, dama ne ka inganta ayyukanka, domin rayuwa kana tsakanin jarabawa ne na kyautatawa ko munanawa. Yana daga cikin rahamar da Allah ya yi ma ɗan adam shine yi shi a matsayin musulmi, kuma kai ɗaya ne daga cikin musulman nan. Wannan musulunci da Allah ya baka ba ƙaramin daraja ne da matsayi da dama ba. Yau a ce kana cikin wanda Allah ya zaɓe su, alama ce ta cin nasarar duniya da lahira. Akwai waɗanda inda ƙarfi ke sa su yi imani, to da su suka yi imani ba kai ba. Akwai waɗanda da dabara ke sa su yi imani, da sun karɓi imani sun ƙwace shi, hatta wanda yake hannunka, saboda irin zaƙin da Allah ta'ala ya same shi. Ka sani na sani, wata rana za a neme mu a doron ƙasa, za a rasa mu. Abin da zai saura shine abin da muka gudanar na rayuwa. Wace irin rayuwa kake gudanar da rayuwanka a kai? Shin kana cikin waɗanda idan Allah ya musu umarni suke amsa umarninsa cikin gaggawa? Ko kana cikin waɗanda idan Allah ya umarni suke taraddudi, suke taurin kai, su ƙima Allah biyayya? Masu hankali sun tabbatar da cewa alaman da ake gane mutum yana da hankali shine a umarce shi ya yi abu a ga yayi, a hana shi kuma a ga ya hannu. Wannan alaman cikakken hankali ne. Babu ko wanda ke ba da umarni zuwa ga alkhairi kamar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi yafi kowa rahama. Babu wanda ke hani ga mummunan aiki face Allah ta'ala, don shi ya san mummunan sakamakon da ke samun masu sabo. Yi ƙoƙari ka shiga cikin mutanen da Allah ke son su ta hanyar yi ma Allah biyayya. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka riƙe ta hannu bibbiyu, tunda kaga Allah ya zaɓe shi, to haka ma duk abin da ya zo da shi zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Kar ka bari akwai wata shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ka kasa riƙo da ita, ko ta hanyar son rai, ko ta hanyar kasala, ko ta hanyar lalaci. Ka tuna akwai kwanciyar kabari yana jiranka. Duk yadda kake neman hutu a duniya, babu hutun da ya kai na cikin kabari. Mutumin da ya samu rahama yake kwance a kabari ya fi wanda yake duniya yake jin daɗi amma a cikin saɓon Allah, saboda ni'imar kabari mafarin ni'imar aljanna ce. Yi ƙoƙari ka shiga cikin mutanen kirki, kar ka shiga cikin masu saɓo, kuma ka yi haƙuri, domin aljanna gidan masu haƙuri ne. Allah ka ba mu ikon biye mu abin da kake so, kuma ka ba mu ikon nisanta abin da kai hani a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.